أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه آمين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa, kuma ce barkanmu da fara haɗuwa a wannan shiri namu na gwalagwalan ma'anoni daga cikin ainihin fatawoyi ko kuma mu ce zantukan Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin ainihin tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Da farko, waɗannan abubuwa da muke son mu tattauna da su wannan lokaci na azumi, ibara ce, ma'ana abin da ake nufi wasu abubuwa ne na fatawoyi da Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya amsa game da fassarar wasu ayoyi na Alƙur'ani da ma'anoni na waɗannan ayoyi ta fuskoki daban-daban. Akwai fuska ta farko shine fuska ta sufanci, akwai shari'a kai, sannan fuska ta sufanci. Za mu ga Maulana Shehu Ahmad Tijjani wannan tambayoyi na amsa su ne gwargwadon yadda yanayi ya kawo. Wasu ayoyi da aka ji ya tafi da su a tsari na ainihin fassara ta zahiri ta shari'a wanda kowa ya sani, sannan kuma ya ƙara wasu ma'anoni akan wannan. Wani sa'in kuma in yayi hakan yakan ƙara da ma'anoni na wajen sufaye da dilala da sufaye suke nufi idan ana magana akan tafsiri. Kuma waɗannan tambayoyi gabaki ɗaya kamar yadda kowa ya sani an samo su ne daga cikin littafin Maulana Shehu Aliyu Al-Harazimi, wato Sayyidi Ali Harazimi, wato Jawahirul Ma'ani, wanda imla'i ne galibin sa na Maulana Shehu Ahmad Tijjani da yau shi Sayyidi Ali Al-Harazimi ya rubuta kuma ya haɗa wannan littafi mai Jawahirul Ma'ani, wato gwalagwalan ma'anoni, wanda shine muka ɗauka aro muka sa wannan shiri namu mai suna gwalagwalan ma'anoni, fatawoyin Maulana Shehu Ahmad Tijjani cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. To a cikin wannan Jawahirul Ma'ani za mu ga yadda Maulana Shehu Aliyu Al-Harazimi ya ɗauki a ainihin ɓangare guda biyu zuwa uku. Na farko shine tambayoyin da ya Shehu Maulana Shehu Tijjani akan tafsiri, ɓangare na biyu tambayoyi da yawa Maulana Shehu Ahmad Tijjani akan hadisi da abubuwan da ya shafe shi, sai kuma ma'ana ta uku shine fassarori da tambayoyi da yawan Maulana Shehu Ahmad Tijjani akan harka ta sufanci da abin da ya shafi shi gabaki ɗaya. To a nan an samu wani bawan Allah wanda yake wani babban ainihin dakta ne a cikin ƙasar Masar wanda ake kira Dr. Rif'at Fauzi Abdul Muttalib, wanda yake almajiri ne na Maulana Shehu Muhammad Al-Hafiz Al-Misri, sannan kuma malamin shari'a ne a kulliyar Darul Ulum da ke Jami'atul Qahira. Ya tattara wannan ma'anoni ya fara su a wani littafi da ake nasa ake kira Al-Faid Ar-Rabbani fi Tafsir wal Hadith lil Arif Billah Sayyidi Ahmad Tijani. Wannan littafi kusan shi za mu dinga bi, amma za mu dinga komawa cikin ainihin Jawahirul Ma'ani don mu gano me ma'anar ta faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani baki ɗaya. Sannan kuma za mu koma, ba wai littafin za mu dinga bi gabaki ɗaya ba, za mu dinga ɗaukan fatawoyi fatawoyi ne ɗaya bayan ɗaya muna fassarawa gwargwadon yadda ya samu, ba sai mun fassara harfan da harfin ba. Abinda Allah ya ba mu iko muka yi a cikin minti 30 haka insha Allahu sai mu dinga gimtsewa saboda lokaci. To farko shi ne wannan littafi ya ɗan kawo ainihin tarihi na Shehu Tijjani a taƙaice, wanda shi ma zan bi shi sama sama domin yan uwa su sani. Shi ne kamar yadda aka sani Maulana Shehu Ahmad Tijjani shi ake kira Abul Abbasi, alkunyarsa kenan, Ahmad bin Muhammad Tijjani. Abul Abbas baban Abbas, ba wai dan ya haifi ɗan Abbas ba. Akwai ɗaya daga cikin malamin shine Shehu Malam Yahaya ɗan Doya, Allah ya kara masa karamar lahira, yana fassara tafsiri yana cewa ya ji ya tambayi Shehu Atiku radiyallahu ta'ala game da sunan Shehu Tijjani, me ake nufi da me yasa ake ce masa Abul Abbas kuma cikin yayansa ba Abul Abbas? Sai ce a wannan alkunya ce ta duk wani malami da ya shahara in yi ilimi mai yawa, wasu malamai suka masa alkunya da Abul Abbas, yasa ake Shehu Tijjani laƙabi da Abul Abbas. To an haifi Maulana Shehu kuma shi jikan ainihin Manzo Allah sallama ne ta wajen ainihin dan jikansa Sayyidi Hassan, shi sa ake ce masa Sharif al-Hasan. Sannan an haife shi a ƙaryar ake kira Aina Madi. Aina Madi gari ne a cikin Saharar Algeria a yanzu haka. An haife shi shekara ta 1150 kamar yadda kowa ya sani, kuma ya yi daidai da 1730 ainihin da bakwai. Kuma a nan garin ya taso ya girma, ya fara karatu na Alƙur'ani, ya haddace shi yana shekara 7. Bayan ya haddace Alƙur'ani shekara 7 sai tsunduma cikin kogi na ilimai kala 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 kala, bai gushe ba yana tsunduma karatu Sai da ya kai a dukkan cikin garin Aina Madi da kewaye babu wani malami da zai iya bugawa da Maulana Shehu Ahmad Tijjani cikin ilimi na Alƙur'ani, ilimi na hadisi, ilimi na ilmin kalam, wato ilimin tauhidi kenan. Dan ya zauna, shi yasa za a ji zantukan Shehu Tijjani musamman a farko farkon tashin lamarinsa yana yawan zance akan ilmul kalam, tauhidi da tabbatar da samuwar Allah ta hanya ta hankali. Duk da dai daga baya ya ce ya ajiye wannan ɓangare ya shagalta da sufanci. A al'a'ilin wato iyalin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani gida ne na malamai, kowa ya sani, kuma an faɗi tarihinsa kamar yadda a cikin Shazaratul Nur Zakiya wanda Sheikh Mahluf ya rubuta, kuma ya faɗi tarihin Shehu Tijjani, ce ya yi karatu na usuli da furu'u da adabi da komai, wanda Shehu Tijjani ya ƙware a kai. Sannan ya yi karatu wajen malamai mabambanta. Bayan nan kuma Shehu Tijjani ya bar ƙasa, ya bar Aina Madi, ya ta yawo ya je ƙasar Fas, nan ma ya saurari ilimin hadisi a wajen manya-manyan masana hadisi na duniya na wancan lokaci. Daga ciki ya haɗu da Sheikh Tayyibul Wazzani, Sheikh Ahmadu Sabni, wanda manyan malamai ne. Sannan ya tafi Tilmisana ya shekara wajen ainihin a nan yana fassara tafsirin Alƙur'ani da hadisi da wasu. A garin Tilmisana, Maulana Shehu Ahmad Tijjani zaman da yayi ya zauna ne a matsayin malami na addinin musulunci wanda yake koyar da ilimi mabambanta. Don haka Maulana Shehu Tijjani ya yi ta koyar da ainihin ilimi na tafsiri a wannan ƙasa har ya shahara. Daga baya kuma sai ya himmarsa ta ɗaga shi zuwa aikin hajji shekara ta 1186. Ya tsaya a Tunis, shine ya zauna a ƙasar Tunisia shekara ɗaya a nan, har shugaban ƙasar ko kuma ce sarkin Tunis na wannan lokaci ya yi niyyar ya bar Shehu Tijjani, ɗora Shehu Tijjani a matsayin shugaban fatawa na ƙasar Tunisia baki ɗaya. Wanda wannan har azama da ainihin sarkin Tunisia na wannan lokaci shi sa Shehu Tijjani ya bar ƙasar ainihin Aina Tunisia ya ƙara gaba. To a nan ne kuma ya zo ya je aikin hajji, ya zo Masar, ya zo ainihin ƙasashen musulunci da yawa ya wuce, daga ciki ya zo nan ƙasar Masar. Bayan ya je irin su Tuwat ya dawo, ya yi yawo dai sosai, ya yaɗa ilimi kuma ya karɓi abubuwa a wajen manya-manyan malamai na sufanci da na ilimin tafsiri, na sufanci da ilimin tafsiri. To sannan Shehu Tijjani yana da sanadai da yawa na hadisi, na ilimin hadisi da ya karɓa daga wajen malamai, da sanadi na ayi na karatun Alƙur'ani da sauransu. Sannan kuma wanda ya ɗan bincike a cikin littafin Shehu Tijjani da zantukan sa zai ga yadda Shehu Tijjani ke faɗar ainihin irin waɗannan wanda ya karɓi abubuwa a wajen su na tafsirin Alƙur'ani. Wannan kusan a taƙaice ma iya cewa shi ne zantuka ko kuma shi ne tafsiri ko kuma tarjama kai gajeruwa game da Shehu Tijjani, wanda bayan ya gama waɗannan yawace gabaki ɗaya ya je ya haɗu da irin su Qutbul Bakari a Masar, ya tafi can Sayyidi Muhammad Hindi ya haɗu da shi shi ma a ƙasar ainihin Makka, ya dawo ya zo ya samu Qurbaniya, wanda duk wannan ba shine dogon zancen mu na yau ba. Ya dawo ya zauna a ƙasar Fas, wato ƙasar Fas ta Morocco a yanzu, wanda wannan ƙasa a nan ne ya gina zawiyarsa, kuma ɗariƙarsa daga nan ne wannan zawiyar tasa ta yaɗa a duniya ko ina. Malamai suka dinga zuwa daga ƙasa ƙasa suna karɓar ɗariƙar Tijjaniya, suna kuma karɓar tafsiri da ilimi da hadisi da ainihin sufanci a wajen Maulana Shehu Ahmad Tijjani har zuwa lokacin da Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya rasu shekara ta 1230. To kuma shi wannan littafi na Jawahirul Ma'ani nasa, ko kuma in ce fatawoyin Shehu Tijjani da aka tattaro da zantukansa, an tattara su ne a littattafai guda biyu. Na farko shine shi wannan littafi na Jawahirul Ma'ani wanda kowa ya san shi, Sidi Abdul Harazimi ne, wanda a farkon sa Shehu Tijjani suna rubuta suna rubuta, manzo Allah sallama yayi masa umarni ya ce kafin sai ya ce me kuke rubuta, sai suka ce masa ai zantukan da sai Shehu Tijjani ya hana, sai ya ce a goge. Bayan an goge sai daga baya kuma manzo Allah ya ce masa ai mutane za su amfana da wannan littafi da abin da ake rubuta, na haka ƙyale a rubuta. Shehu Tijjani ba da izini sai aka rubuta. To shine duk tambayar da sai dai Allah da Harazimi yau Shehu Tijjani akan ilimi na Qur'ani ko hadisi ko sufanci yana rubutawa, yana imla'i, yana rubutawa. Sannan kuma akwai ɗaya littafin na biyu shine Aljami'u limaftaraqa min ad-durar al-ulum al-fa'ida, wanda Sayyidi Muhammad al-Mushiri, wanda shine ɗaya daga cikin manyan shi ma almajiran Shehu Tijjani, ya rubuta shi ma irin wannan tambayoyi ne. Amma malamai sun fi mai da hankali kusan da yake wannan shi Jawahirul Ma'ani shi fi yaɗuwa, to shi yasa za a kusan fatoyin Shehu Tijjani da a cikin su. To a wannan karatu namu insha Allah za mu bibiyi waɗannan ainihin fatawoyi da Shehu Tijjani ya dinga amsawa a cikin Alƙur'ani, tunda wannan wata ne na Alƙur'ani, watan Ramadana, don haka za mu ga irin yadda Shehu Tijjani yake mu'amala da Alƙur'ani, yake fassara shi, yake faɗan ma'anoninsa da kuma yadda yake warware Wasu shubuhohi da aka iya taso da su cikin harka ta Alƙur'ani da tafsirinsa insha Allah. Da farko a yau, tun da Alƙur'ani za mu yi magana a kansa, to Shehu Tijjani ya yi magana akan meye zancen Allah subhanahu wa ta'ala, menene Alƙur'ani, wanda wannan zance ne na ainihin falsafa kusan Shehu Tijjani ya fasa shi, wanda an sha tattaunawa akan shi menene zancen Alƙur'ani, me zai zancen Allah, an ce zancen Allah, shin waɗannan haruffa da muke karantawa na Larabci shine Alƙur'anin, shine zancen Allah hakikatan, ko yaya zancen yake? To wannan shine shi mai wannan littafi da ya ɗauko wancan Shehu Tijjani na ciki yake cewa Al-Qur'anul Karim dalun ala kalamillahi azza wa jalla. Shi Alƙur'ani ainihin shine mai yin dilala, ma yake shiryawa akan zancen Allah, amma ba wai shine zarar wannan harfa, domin shi zancen Allah subhanahu wataala ai ba harafi ba ne ba, ba kuma jimla bace wala kalma, dan haka ba kuma sauti ba ne ba. Dan shi ko Alqur'ani wannan da muke karantawa akwai harufa, akwai kalmomi, akwai kaza da kaza da sauransu. To waɗannan su ake nufi da zancen Allah. Ko sai Shujani yake cewa, yake ba da wannan fatawa game da ma'anar wannan abu. Yana cewa za mu muƙaddima ne game da zancen da ake kaula Ahlus sunnati, Ahlus sunna radiyallahu ta'ala anhum. Jiyu jani yana cewa suna cewa Alqur'ani dalun ala kalamillahi, zance ne, abu ne da yake shiryawa bisa zancen Allah. Eh, shi ne ke shiryawa bisa zancen Allah. Wannan ainihin magana da Ahlus sunnati suka yi, to shine shi da yake so ya fassara ta ko kuma ya buɗa ta sosai domin mutane su fahimce ta. Dalun ala kalami li ta'lam bidalika, dan ka sani da wannan ma'anar Qur'ani wa ma'anar tilawati. Me ma'anar an ce Alqur'ani, me ma'anar Alqur'ani, me ma'anar tilawar shi, me ma'anar zancen Allah al-azali al-bariz min zati, zancen Allah wanda ya fito daga zatin Allah, ba wai wannan mu wanda muke karanta ba. قال الشيخ رشيد تجاني رضي الله تعالى عنه amma قول أهل السنة رضي الله عنه القرآن دال على كلام الله في إطلاق تسامح. Sai ce akwai idlaqi na tasamuhi a cikin wannan. Ma'ana an ce idlaqi na tasamuhi, an saki zancen kuma an ɗan yi sako-sako haka, an ɗan yi sako-sako da magana. Illa in ba haka ba, fa wajahu tahqiqi, ma'ana fuska ta tahqiqi na magana shine bi zalika anna kalamaka bil qur'ani, zancenka da alqur'ani dalilun ala madlulatil kalam, abu ne da yake shirya sa zancen Ubangiji subhanahu wata'ala al'azali na azali, ko la ala ainil kalam, ba a bisa ainihin zancen Allah yake nunawa, ainihin zancen da ya fito daga hadara ta Ubangiji ake nufi. A'a, wannan zantuka da muke karantawa shi yake shiryawa bisa wancan zancen na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna zalika la tamkunu ko la tumakkinu dilalatu alayhi, ko la tamkunu dilalatu alayhi. Ba wannan ainihin dilala akan shi ba zai yiwu ba, ma'ana a san shi hakikatan ba zai yiwu a san zancen Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin sufa ce kadimiya, ko kamar yadda muka sani ilimin zancen Allah kadimiya ce, ba za mu iya riskar ta ba, ko a lokacin ba annal hijab da makaranta tun a makarantar islamiyya na ra'ayin hagu an mana hijabi tsakanin mu ita ba za mu iya fahimtar ta ba. Da wata sai aka sa mana wani abu da zai mana dilala akan zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wusula lil khalqi fi tilawati alqur'ani ila alqur'ani, domin babu saduwa ga halitta cikin zancen Allah subhanahu cikin tilawar alqur'ani zuwa alqur'ani sai da wannan sakamako kawai. Eh, fakat la annahum yasluna ila an-nabiki bil kalami, ba wai muna su halitta ba suna saduwa ne da zancen Allah da wannan nutiki da muke Bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi, ba wai muna saduwa ne da zancen Allah ainihin sa ba. Fa inna zalika ghayru mumkin, wannan domin haka ba zai yi ba, budi ta gayure ba, saboda bambancin su yayi nisa. La'annaka idza samita shakhsan, domin kai idan ka ji mutum qala hazal ha'i, sai ka ji mutum ya ce wannan wal farsu, ko ya ce al farsu doki masalan misali, qulta anta aidan misla qawli, kai ma sai ka ce hadal ha'i wa hadal fars a zancen ka na alqur'ana ainihin bakinka. To a nan wurin fa innahu bid darurati yaqilu za yuqalu, za a fahimci anna lafaz al bariz min zatika dal ala al haid wal fars ghayr al lafaz al bariz min zalika shakhsi. Da kai da kace hadal haid, shi da ya ce hadal haid, kowa zancen sa daban ne, kun sautin ku da yanayin ku da wannan kuma ya bambanta. To kai wannan ka kwatanta da halitta kenan. Kai da halitta idan wani ya faɗa abu, abin da wannan ya faɗa ba shi faɗa a sai dai zancen da yake dilala akan zancen wannan kenan. Wa inna mattahadid dilalatu ma a'a dilala ce ta haɗu guda. An gane? Na ce doki, ka ce doki, da zancen mu da zance na da naka duk daban-daban, amma dilala su ɗaya ne. Amma Ainihin abin da ya fito daga bakina ya saba da ainihin abin da ya fito daga bakina. To haka zancen Allah yake. Alqur'ani da muke karantawa yana dilala ne zuwa zancen Allah kadimi azali, amma ba shine ainihin zancen Allah. Wannan sautin mu ne da yake fitowa tun daga ciki da iska da makogwaro ya taho da zai fita ta baki, wanda shi wannan zancen Allah ba yake, a'a, dilalar zancen Allah muke hararowa. Shi Tijjani ya faɗi wannan. Dan haka sai a kula. Shine sai yake cewa li'anna al-kalam alladhina tatluhu fil qur'ani laysa huwa dalan ala al-ma'na al-qa'im bi dhati Allah, ba shine mai shiryawa bisa ma'anar zancen Allah ba, wala annahu ainul ma'ana al-qa'im, ba kuma shine ainihin zancen Allah al-qa'im mai tsayuwa bi zati Allah, ma'ana da zati maɗaukaki ba. Inna matabu dalalatu da suka bil qur'ani. Wa misaluhu, misalin wannan, qala Allah ta'ala, Allah yana cewa khalaqas samawati wal arda bil haqq, Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya, ko kamar yadda ya zo a cikin suratul Ankabut. Wal ma'qul fi hadha al-kalam, abin da aka fahimta a wannan zance, huwa al-khalq, shine halitta. Da Allah ya ce khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq, abin da aka fara fahimta, abin da aka fara ma'qulin shine a ainihin halitta. Allah ya halitta sammai da ƙasai. Wa ikhrajul mumkin min al-adam, shine fitar da abin da yake samamme ko mai yiwuwa samuwa daga abin da yake al'adamu ne, rasu ainihin daga rasuwa ila wujudi zuwa samuwa. Ka fitar da wani abu ainihin mai yiwuwa daga rashi zuwa samuwa. Wallahu huwa al-ismu dallu ala zati muqaddas, shi kuma Allah subhanahu wata'ala shine al-ismi wanda yake shirarwa zuwa ainihin zati wanda take muqaddasa. Was samawati wal ardu, mun ce as-samawati wal ardu hiya al-ajram, su ne waɗannan ainihin duniyoyi da muka sani, al-ma'lumat wanda muka sani, as-samawati wal ardu. Ko khalaqa, da Allah ya ce khalaqa, me yake fahimta da khalaqa? Ya halitta. An ce Allahu sunan Allah ne, as-samawati sammai da al-ardu kasai, bil haqqi da gaskiya Allah ya halicci wannan. Ni za mu fahimci wannan ma'anonin khalaqa as-samawati al-ardu, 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 Allah ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya halicci kaza. Wannan shine abin da yake faru, yake sananne. To a nan wajen Maulana Shehu Tijjani sai ya ce fa innaka takallamta bi kalamin, kai ma a nan da kace khalaqa Allahu samawati wal ardi, kai zance ne, zancen da dilalarsa ta yi mumasala da zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma zancen ka walaysa kalamuka huwa ainul kalam, ba shine ainihin kalamin da yake fitowa da zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wala dalil alaihi, kuma ba shi ke shiryawa bisa zancen Allah subhanahu ko wa inna ma huwa dalilun ala madlulati, shi yake shiryawa a bisa abin da wancan zancen Allah yake shiryawa subhanahu wa ta'ala. Wannan zance ne na falsafa wanda idan ba tsayawa aka ba za a fahimci me malashi, amma zance ne mai zurfin gaske wanda yake nuna ainihin fahimtar Maulan Mashumar Tijjani da yadda ya fahimci Alƙur'ani da yadda yake ƙara yi wa Ahlus sunnati sharhi bisa zancen su kan ainihin zancen Allah. Domin in za mu iya tunawa, a zamanin daular Banal Abbasi an samu abin da ake kira fitina ta khalqul Qur'an, ko shin Alƙur'ani makhluqun ko ghayr makhluq, Alƙur'ani halitta sa aka ko ba. Wannan fitina ta jawo aka dake wasu malamai, aka kore su daga da su Ahmad bin Hanbal da sauransu, Imam Shafi, don an jarrabe su da wannan zance cewa Alƙur'ani abin halitta ne ko ba na halitta ba ne. To dai ƙarshe aka samu zance da yake cewa shi zancen Allah subhanahu wata'ala, ainihin zancen kamar da shi Maulana Muhammad Tijani ya buɗe wannan ainihin fatawa tasa cewa Ahlus sunnati suna cewa Qur'ani shi yake shiryarwa bisa zancen Allah, amma wannan Alƙur'ani na nan ba shi ne ainihin zance na Allah ba da ya fita daga bakin shi ba, da yake bai kunce daga zatin Allah subhanahu wataala, ta'ala Allahu an zalika kabira. To wannan shine zancen ainihin ma'anar Ahlus sunnati da suke wannan magana. To abin da yake ƙara wadda wannan, kamar shi Tijani yake faɗa, huwa anna ilmuka bil ma'lumati, saninka da abubuwan da ka sani, ka san wannan, ka san wancan, laisa huwa dalan ala ilmin lahi, ba shi ke shiryawa a bisa ilimin Allah ba, wa inna ma huwa dalun ala ilmi madlulati ilmin lahi, a'a, shine mai shiryawa bisa abin da ilimin Allah yake dilala. Misali yanzu na san garin Kano, sani na da garin Kano, ko sani na da Najeriya, ko sani na da ko haddacewa ta da Alƙur'ani misali, ko sani na da fassarar hadisi misali, ba shi ne ainihin sanin da Allah, tunda Allah ya ce Allah masanin almasani na bi kulli shay'in alim, masani da komai. To ilimin Allah da waɗannan abubuwan ya saba da irin ilimin ka kai da shi, da ilimin ka da irin abin da aka faɗa. Ilimin Allah da Kano ba irin ilimi na ba ne, sani na da Kano.
Shi yasa sai yake cewa wa inna ma wadalun ala madulul, ilimi na yana dilala ne bisa ilimin Allah. Fa madlulati ilmika, abin da ilimin ka yake shiryawa a kansa, hiya madlulati ilmillahi, shine dilala ta ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilmuka, sanin ka, laysa huwa ilmin lahi ta'ala, ba shine ilimin Allah ba. Fa innahu mutaghayyirun. Shi da ya ce ilimin ka da ilimin Allah abu ne da sha bamban da wannan kenan. Wa hadha fi sami, wannan ya kasa, wa hakaza, haka zaka faɗa a cikin dukkan sufan Allah ta'ala, alquran, as-sam'u, al-basaru, hakaza al-iradatu, sani. Inna madlulati iradatika, iradaka, dilala ta iradaka ba shine dilala ta iradar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan sam'inka, jinka, ganinka, komai naka sai ka kiyasi akan wannan. To haka siffar Allah ainihin take wajen zance. In an ce alkalamu, to haka zancen Allah subhanahu wa ta'ala ya saba da zancen. Wannan kenan. Sannan shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akwai wata nukuda muhimmiya wadda ta jawo kura da yawa a duniya baki ɗaya, saboda ana ganin shi Tijjani na faɗar falala ta wasu salatai na salatul fati ko abin da haka, sai ke ganin ko yana fifita alƙur'ani, yana fifita salatul fati, wanda wannan ba haka ba ne ba. Shine sai ya ɗauko zancen Shehu Tijjani da fatawarsa akan alƙur'ani ko to ma'ana me ya fifikon alƙur'ani akan sauran zantuka. Shine sai yake cewa amma tafdil alqur'ani ala jami'il kalami, amma fifita alqur'ani a bisa gaba ɗayan zantuka, min al-azkari, na daga zikirai, was salati da salatai, ala nabi, bisa manzon Allah sallama wa gairihi da waninsa, min al-kalami, daga zantuka, fa amrun awdahu min ash-shams. Shehu Tijjani ya ce wannan ya fi rana ma bayyana cewa alqur'ani ya fi komai, ya fi daraja kan kowane zance. Kaga wannan yana ƙaryata duk wani zance da ake ganin cewa yawa akwai zantuka dai masu zurfi shi da za mu karanta su nan gaba. Yana cewa wannan da abu ya fi rana kamar goma a lokacin istiqra'ati shari'a, kamar yadda yake abu ne sananne a cikin bibiya a istiqra'i na shari'a ko da usuli na shari'a, duk sun yi shaida akan wannan, kuma hadisai ingantattu da suka nuna falala alqur'ani akan kowane. Shehu Tijjani ce fifikon alqur'ani yana bayyana ne ta haisiya guda biyu. Haisiya ta farko shine kasancewar alqur'ani shi zancen Allah subhanahu wata'ala ne, kalamun zatul muqaddasa, zancen Allah subhanahu wata'ala ne al-muqaddasa al-muttasifa, wanda wannan zati ta sifanci da azama da jalala. To a nan wurin wannan martaba cewa zance ne da ya fito daga halara ta zati maɗaukaki wanda ya siffanta da jalala da azama, to a nan babu wani zance da zai fito daga wani ko wani hawaye shi daidai da alƙur'ani su wannan ba zai yi ba. Haisiya ta farko kenan. Haisiya ta biyu kuma shine duk abin da yake shiryawa, abin da alƙur'ani ke shiryawa da shi na ilimi. Alƙur'ani yana zantar, yana ainihin nunawa, yana nuna ainihin, yana fitar da wasu ilimai ne. Ana alƙur'ani yana shiryawa zuwa wasu ilimai da yawa, da yawa, ilimai da yawa na duniya da na lahira da na shari'a da wanda yake na mu'amala da sauransu gabaki ɗaya. Wal ma'arif da ma'arif, wa mahasin al'ada mai kyawun da bai rukun huda da shiyoyin hanyoyin shari'a, wa makarim al-akhlaqi da makarim al-akhlaq, wal ahkam al-ilahiyya da hukunce hukuncen ilimi, wal awsaf al-aliyya da siffofi madaukaka allati la yattasu biha illa rabbani, wanda ba wanda yake siffanta da wayannan siffofi sai rabbani. Rabbani da Allah yake cewa wa huwa bi hadhihi al-martaba, a wannan martaba idan ka kalla alqur'ani zaka ga cewa alqur'ani bai daidai da kowane irin zance, domin babu wani zance da yake ɗauke da wannan dilaloli duk da aka faɗa. Alqur'ani shine yake kaza, yake koyar da hukunce hukunce, yake ba da ilimi, yake ba da shari'a, yake tsarkakewa, yake kaza, yake kaza, yake kaza. To babu wani zance da yake da wannan. Ko ma wani zance zaka ji an faɗi falalarsa, wannan falalar ta alqur'ani ta shafe shi saboda wannan hadisi. Thumma inna hatina nasitan, shi da ce wannan haisiya guda biyu ta fifikon alqur'ani akan sauran zantuka, la yablughu fadl alqur'ani, ainihin la yablughu fadl alqur'ani fihi ma illa arifun billahi, ba wanda zai kai kololuwa kaiwa a daraja samun falala alqur'ani sai masanin Allah. Faqadin kashafa lahu bihar alhaqaiq, shi wanda yake ainihin masanin Allah, koguna na ma'arifa ta Ubangiji subhanahu wata'ala na haƙa'iƙu sun bayyana gare shi. Huwa abadan yusbihu, yana yin tasbihi ko kuma a ce yana yin iyo, yana nutso a cikin wannan koguna fili a cikin lokunan wannan ma'arifa. Kullum ya zo karanta alqur'ani zai ga sabon ilimi na haƙiƙa da zahiri da baɗini, abubuwa suna bayyana a gare shi.
Fasahiba hadhihi martaba, shi ne ce martabar wannan masanin Allah da yake karanta Alqur'ani da kuma Alqur'ani fi yaqi afdal, shine wanda karanta Alqur'ani a haƙƙinsa shine mafi fifi min jami'il askari, fiye da wani kowane irin zikiri. Duk wanda ya kai matsayi na ma'arifa da Allah subhanahu wata'ala ya kai wannan yake samun wannan kushufatu, to babu wani zikiri da zai ɗauka ya karanta a haƙƙinsa da zai kamo ya ɗau fiye da ya ɗau Alqur'ani ya karanta. Babu wannan. Ba zai, babu wata martaba da zai karanta, kowane irin salati ne, kowane irin wuridi ne ko tasbihi, to ba zai samu fiye da wannan ba. Wannan kenan. Sai ke cewa li hauzihi alfadila, saboda ya tattaro falala guda biyu. Kaunihi yasma'u min zati, kamar yana jin sa ne daga zatin Allah subhanahu wa ta'ala muqaddasa, sima'an sariha, ji na zahiri, fi kulli waqtin, kowane lokacin ya ɗau alqur'ani ya karanta zai ji kamar da Allah ma yake, kamar Allah ne yake bashi labari. Bayan a nan babu wani abu da zai karanta fiye da alqur'ani kuma ya samu wannan daraja. Wa inna ma zalika istigraqihi, wannan ya kasance ne saboda istigraqinsa da fana'insa a cikin Allah, shi koyaushe Allah yake. Sai martaba ta biyu a cikin alqur'ani wadda ta bata kai ta wancan masana Allah arifai ba. Man Arafa ma'anar qur'ani zahiran, shine wanda ya san ma'anar Allah, ma'anar ilimin Allah subhanahu, ma'anar ainihin alqur'ani ta zahiri, wa alqasam ahu inda tilawati, kuma yana jefa zancensa wajen karanta shi, yana karanta shi annahu yasma'u min Allah, shi ma zai ji kamar daga Allah yake jin sa. Ya kusuhu alai, yana kissa ta mishi, yake duba, yana karanta masa, wa ma wafa'i bil hudud, kuma shi wannan mai karanta alqur'ani yana cika iyakokin Allah, yana faɗar ainihin misali aqimus salata, yana sallah, atu zakata, mai kuɗi ne yana ba da zakka, ya ce kada kai zina baka zina, ya ce kada kai caca baka, ya ce kada sha giya baka shan giya, ya ce kada kai alfasha baka, kar kai wannan. To wannan ya san ma'anar alqur'ani kuma yana kiyaye haddodin alqur'ani, in ji kan Maulana Shehu Tijjani. To wannan shi ma fa haza idan lahiqun fil fadilati bil martabati ula, shi ma an haɗa shi da martaba. Babu wanda zai iya cikar mai wannan martaba, babu wani abu da zai karanta fiye da alqur'ani, shi dai shi bai kai wancan mai daraja wanda yake shi yana nutso a cikin ilimi na haƙiƙa ba. Sai martaba ta uku shine cikin karanta alqur'ani. Rajulun, mutum ne, la ya'lamu shay'an min ma'anihi, bai san komai daga ma'anin qur'ani ba, laysa lahu illa sardu hurufi, kawai ya karanta harfan yake. Wala ya'lamu ma za tadullu alayhi al-ulum, ma za tadullu alayhi min al-ulum wal ma'arif. Wannan harfa bai san me suke shirarwa akan sa ba na ilimai da ma'arif. Kawai shi ya san zancen Allah ne yana karanta alqur'ani. Fa hada in kana mutadiyan, shi ma wannan ya zamo shiryayye ne ka sa'irul a'ajim, kamar sauran wanda suke ajamawa wanda ba sa fahimtar larabci, ba sa fahimtar komai, alladhina la ya'lamuna ma'anal arabiyya, ba san ma'anar larabci, illa annahu ya'taqid annahu kalamullah, sai dai ya yi itikadi, ya yi imani cewa wannan zancen Allah yake karanta. To a wannan martaba da san yana karanta zancen Allah subhanahu wata'ala, to shi ma yana jin sa ne kuma ya san kamar Allah ne yake karanta wannan. Fa hadha in kana mutadin ka sa'irul, afwan, wayar kasan mu inda ta ce kuma ya jefa kunnen sa wajen tilawa, yana itikadi anna Allah ya tudu alaihi, Allah ne karanta masa wannan, amma baya san ma'anarsa ba. Fa hadha lahiqun fil fadl bayna al martabatayn, shi kuma zai zama tsakanin martaba biyu nan ya haɗa tsakanin alqur'ani mai wancan daraja ta arifi da wancan mai daraja ta shi kuma zai yi ƙasa. Illa annahu munhaddun anhu, sai dai yayi ƙasa sosai da su bi kasir kasir da yawa sosai, sai da an yakuna mutadiyan, amma shi ma dole ya zama mai shi ne shi mufiyan bil hudud, yana kiyaye iyakokin alqur'ani wal wajibat da wajibobi da aka shar'anta, gaira muhillin bi shay'in, da ya wofintar da wani abu na ilimin shari'a ko ilimin da yake cikin alqur'ani ba, domin kada ya zamo cikin waɗanda suke karanta alqur'ani kuma ba sa iya ainihin fahimta, ba sa iya kiyaye dokokinsa. Sai martaba ta huɗu cikin karanta alqur'ani, subhanahu alqur'ani mai girma. Sawa'un alima ma'ani, sawa'un ya san ma'anoninsa ko bai san shi, illa annahu mutajarri'un ala ma fi lahi, sai dai shi mai wannan yana mai yin jara'a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi saboda tun wani lokaci da kuma ta taho da yiwuwa za mu tsaya nan, amma a taƙaice abin shi ne ke cewa shi wannan yana karanta alqur'ani amma yana yin saɓon Allah. Sannan wannan alqur'ani a cikin haƙƙinsa bai taɓa zamowa shi ne mafifici ba, saboda idan ya karanta alqur'ani, alqur'anin nan fa zai la'ance shi ne. Don haka a haƙƙinsa bal kana ma masdar tilawatu zara zamba, duk sanda ya yawaita karatun alqur'ani ma zunubi zai ƙara, saboda yana haikewa abin da alqur'anin ya faɗa. Wata azama alayhi halaku, halaka ta girma gare shi. To faɗin Allah da Allah yake yana shaida akan wannan yake cewa kuma nazalan min man zikira bi ayatin lahi Ko bi ayati rabbi fa arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in tablu falan yahtadu sanabala, kamar yadda cikin kai. Wailul likulli afakin nasim yasma'u ayati llahi thumma tutla alayhi thumma yasiru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fa yubashshiruhu bi'adhabin alim. Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa. Wannan ayat duk ulaika fi azabin min wara'i jahannam zuwa ƙarshe. To wannan duk wannan ayoyi suna nuna cewa wanda yake karanta alqur'ani ya san alqur'ani, yana karanta shi, ya san ma'anoninsa, amma kuma yake ƙoƙarin ainihin a yake wulaƙanta da ma'anonin shi, to wannan fa yana cikin haɗari. Don haka a haƙƙinsa ba karatun alƙur'ani shine ya fiye masa daidai ba, ya fara samun wasu abubuwa da zai tsarkake zuciyarsa da shi, ya kuma karanta abin da yake ya zamo shine zai wanke masa zuciya kafin zo ya fara kiyaye dokokin Allah, kafin ainihin ya zo ya shagala da yawan karatun alƙur'ani. To wannan bayan Shehu Tijjani ya yi wasu dogwayen bayanai, sai ya ce ma'abocin darajojin nan na farko guda uku shine alƙur'ani a kan su haƙƙin a karanta alƙur'ani ya fi su karanta komai a duniya, wayancan na ɗaya da na biyu da na uku. Amma martaba na huɗu, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, a haƙƙinsa shi yafi da fiye da karanta alƙur'ani, saboda mai duk sanda ya karanta alƙur'ani zai ƙara masa korewa ne da la'ana da nisa daga rahamar Allah. Sai dai idan mai karanta wannan alƙur'ani yana kuma yin sa'an in Allah ya yi masa tadaruki da wasu ma'abuci ne wanda yake yana da wani matsayi a wajen Allah a gaiba, to wannan Allah zai iya mai tadaruki, yana karanta alƙur'ani kuma sai alƙur'ani ya shirye shi a hankali a hankali, sai kuma ya komo kan gaba. To saboda ƙurewar lokaci da yawa za mu dawo a gobe insha Allah mu ɗora kan da fatan Allah ya amfani mu da waɗannan zantuka da muke ji, kuma ya ba mu ikon masana abubuwan da yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a sati shegari insha Allah za mu ɗora kan wannan bayani namu.